Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yi sharing ɗin wannan dan Annabi Muhammadu. Ina tunanin ba wanda bai san wannan ba, biredi ne. Amma ba kowa ya san irin amfaninnikan da yake da yawa ba a cikin rayuwarmu. Zan faɗa abubuwan da na san yana yi da yawa na amfani. Da farko dai, kai da ni da kai mun san yana maganin yunwa. To ba iya wannan yake ba. Zan faɗi sirrukan da yake yi, duk wanda ya tura gaba ya ƙarar da wanda suke da wannan matsalai suka gwada za su samu lafiya albarkan manzan Allah. Shi ma Ubangiji Allah ka bashi lafiya, ka biya masa bukatunsa, ka yalwata masa arziki saboda sirrina Rasulallah. Wannan abu na farko, akwai wani ciwo da za ka ga ya fito wa mutum, ya ɗan yi baƙi, ya mai ɗigo haka. Na ɗaya kenan. Ko ka ga hannun mutum wani yatsa ya fito masa da laushi yatsa. Na biyu kenan. Na uku, za ka ga wani fata ce ta yi wani kamar ƙazo ƙazo, kamar wani ƙanza ƙanza a jikinta. Na uku, mai cin ruwa na ƙafa ko kusha kushi. Wallahi in dai ka gwada wannan sai ka samu biyan buƙata, tsakanina da Allah da ya halicce ni. Wannan na baku saboda Annabi Muhammadu, biredi ne kuma shi ke wannan amfanin. In ka gwada zai yi, sai dai in baka gwada ba, man dai ka gwada sai yayi wallahi in Allah ya yarda. Din na Annabi ya sharing, ya godiya da abin da na bayar, kuma amin addu'a, a yi wa Annabi salati. Da farko wannan biredin, duk sanda aka ce kaga wani ko mace ko namiji mai ɗan ɗigon baki a nan ko a nan ko a jikin hannu, ciwo ya fito ma ya ta maƙaƙai, ko kuma ya fito dame ka ko akan hanci ko akan wani abu, wannan biredin ake samuwa da zafi, amma irin mai lafki. Kaga wannan ka matsa shi yana shiga ciki, to irin shi da zafi ake so. Sai a samu lemun tsami, sai a ɗan matsa da zafin biredin, da an matsa lemun tsami cikin wani ɗan gwangwani haka, da zafin biredin da an ciro kamar haka aka jefa a ciki, sai a liƙa masa haka a gurin, sai a yadda, sai a ƙara yago wani mai zafin, sai a ƙara sa, sai a ƙara liƙa masa, sai a ƙara yadda, sai a ƙara yago wani mai zafin, sa a ƙara liƙa masa. Wannan za a yi masa tsawon kwana 3. In so samu ne sai zai kwanta bacci. Wallahi kowane irin ciwo ne zai mutu, alfarman manzan Allah, kowane iri ne. Wanda jikinsa ya wani roko-roko, ko da a gabansa ko da ƙyasbi ne ya takura maka, wallahi in kai aiki da wannan sai ya warke. Alfarman manzan Allah, na baka kai so biyu kawai kaga ikon Allah. Duk yinda fuskar ki ta lalace ko fuskar ka ta wulakance ta lalace, duk dai kaushi ta wani dabbara dabbara, ka nemi biredi irin wannan, ba sai mai zafi ba, sai ka nemi zuma, sai ka nemi lemun tsami. Idan ka matsa lemun tsamin ka yago biredin, amma ba mai taushi ake so ba, wanda ya shayi su yi irin buɗe wannan shine zai kuma matsayin soso. Sai ka dangwala wannan abun, sai ka shafa ma gurin. Duk inda ka san cewa akwai wannan ƙyazbin ko akwai wannan ƙurzuna ƙurzunan ko fuskar ba ta da kyau, a shafa. In ya samu minti 30 a sa ruwa a wanki, ka ga ikon Allah. Wala za ka ga yadda fuskar ka za ta dawo subul, ko inda wurin zai dawo subul. In ka gwada wannan sai yayi, in ka gwada sai yayi, ba abin je ka dawo a ciki. Wanda yake fama da cin ruwa na kafa ko kusha-kushi ko mageduwa, ka ebi wannan mai zafi, ko shi ko gurasa duka za su yi fulawa ne. Kana yagowa haka kawai liƙa ma kafar, kamar yanzu a ce kafan ka ne haka yana fama da kusha-kushi, kana yagowa kawai sai ka liƙa haka inda wannan kusha-kushin yake haka, sai ka liƙa da zafi. Wallahi in ka liƙa aka kwana, da safe kana cirewa, Allah ya raba ka da wannan matsalar. Ni ne na gaya, ina ba ku saboda Annabi Muhammadu. Wannan mujarraban ne, in dai an gwada zai yi. Haka nan na ce to shi wannan abun muna ta gashi, ni na san sirrikan shi daban-daban wanda ake haɗawa da shi ana yi, amma ba kowa ya sani bai. Bari in bayar da sirrin shi. Da dai wani zan ba da, ga sunan ma da yawa, amma zan ƙara yin wani bidiyon, zan ba da wani sirri a guess. Wannan in dai a wannan fannin ne, alfarman manzo Allah, idan aka yi wannan za a samu biyan buƙata sosai na yankan shakku ne. Sannan wanda zaka ga akwai wanda zaka ga a basir jikin duwawunsa ko jikin duwawunta, zaka samu kuraje duk sun fuffuto ƙanana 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 ƙanana, duk sun fuffuto masa, ko a bayansa ko a wani abu. To zaka zo ka yagi wannan biredin, amma mai ɗan zafi ake da buƙata. Sai ka samu zuma, sai ka samu lemun tsami, sai ka daka jakanwa, sai ka haɗa, sai ka sa duk inda wannan ƙuraje ƙurajen suka fito, sai ka goggoge, ka sa ka riƙa goggogawa da ɗan zafi zafi biredin fa, ka ɗan riƙa goggogawa, kana goggogawa. Wallahi malam, in kai yau, kai gobe, kai jibi, Allah zai raba ka. In ka ga gurin zai baka mamaki da kyau. Sannan inda gashi yake fitowa mutum sosai, ko baya so yana fito masa, ko kuma yana so ya riƙa fito masa. In kana so ya riƙa fito ma gashi, kana so ya riƙa fito ma sosai, to ka riƙa shafa zuma a gurin idan ka yi aski. In kai aski ka shafa zuma.
Gashin zai ƙara fitowa sosai kuma zai fito maka da kyau da ƙyalli da sheƙi. Ni ne na gaya saboda na sani. In kai aiki da abin da na faɗa haka zaka gani. Wanda baya son gashi ya riƙa fito masa kuma a cikin kansa, ya nemi lemun tsami. In ya aske gurin, ya goga lemun tsami a gurin. Zai kashe ma amosani a gurin, in dai a saman kai ne ko a wani guri, zai kashe ma amosani a wurin. Bayan ya kashe ma amosani a wurin, zai hana gashi fitowa. In dai ka saba goga shi a gurin, ni ne na faɗa. Ka gwada, ba za ka ji kunya ba. Wannan mujarraban ne, alfarman manzon Allah. Sannan kuma babban abin da yake maganin yunwa. Amma duk abin da ka ji na faɗa ɗin nan, in ka gwada zai yi, in Allah ya yarda. Wannan mujarraban ne insha Allah. Wanda duk yake fama da takurewar fuska ko irin tamuƙi wannan, shi ma ya jaraba. Wallahi malam, in dai ka gwada wannan sai yayi. Kuma in ka gwada sai ka mun addu'a. Ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya ban mu da sayyidina Rasulullahi. Dan mutuncin manzo Allah, ai shari domin a amfanar da al'ummar sayyidina Rasulullahi. Ina ma kowa fatan alkhairi, al'ummar manzon Allah.